Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta haske ya billo. Ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da farko sunana wani Dr. Yusuf Khalifa Isa Rabiu. An haife ni a Jakara a ƙaramar hukumar Dala a Kano State, kuma a nan na fara karatun Islamiyya har kuma da primary school. Daga baya mahaifina ya dawo gidansa da yake Goron Dutse, wanda a cikin gine-ginen da ya yi akwai primary school, wanda nan na ƙarasa karatu na primary a makarantar Muhammadu Rabiu Primary School. Daga nan kuma na tafi secondary school, yadda na yi karatu a Musa Ilyas College, na yi junior secondary school, kuma na ƙarasa karatu na a Crescent International School. Daga nan kuma na tafi ƙasar Saudiya, yadda na yi karatun koyon Larabci a wani ɓangare da ake kira Shu'uba. A shekara 2 na yi karatun koyon Larabci, sannan kuma na yi karatun university, wanda na yi digiri a ɓangaren Islamic Studies da interest a kan Quranic Science. To daga nan kuma bayan na yi digiri na farko, na tafi ƙasar Ingila, bayan na yi courses abin da ya shafi ɓangaren business admin, sannan kuma na yi digiri na na biyu, wato masters akan MBA, Masters of Business Administration. Bayan na gama kuma na dawo Najeriya, na haɗu da university ta LASU, yadda daga nan kuma na samu karatu da na yi na digiri na uku akan wani tsari na wata makaranta university a Ghana, wanda na karanta Islamic Banking and Finance, wanda take da wani ɓangare na koyarwa a Najeriya tare da University ɗin LASU. To wannan shine tarihin rayuwata ta karatu. Sannan kuma a ɓangaren kasuwanci na kasance ina aiki tare da kamfanin babana, wato Isyaku Rabiu and Sons Limited. Ni director ne a kamfaninsa na Lagos, kuma sannan ina da business ɗina mai zaman kansa wanda ya kama da business ɗin export import, da kuma ina running factory na manufacturing ɗin abubuwan kayan abinci kamar su bottled water da kuma lemo na kwalba da kuma abin da ya kama da packaging na irin products irin waɗannan. Wannan a taƙaice shi ne tarihina da kuma sana'ata. To gaskiya ba tsinin ba ne, don duk wanda yake bin rayuwata, yake bin lakcoci na da nake yi da kuma huɗubobina da ke na sallar Juma'a, zai fahimci cewa na damu da abubuwa da suke faruwa a rayuwar nan, musamman rayuwarmu ta ƙasar Najeriya da kuma state ɗinmu Kano State. To ni wannan abin inda nake kallon sa sai nake gani kamar gidan baban mutum ne ya kama da wuta, mutum ya ce ba ruwansa ba zai shiga ba, ko ya kau da kai. Mutumin nan in dai mai wa ko mahaukaci ne ko ba shi da lafiya, marili ne, hannunsa da ƙafarsa a shanye suke, ko kuma mutumin nan bai san kansa ba. To ni sai nake ganin lalle ya zama wajibi a kaina in shigo in ba da gudunmuwata don ƙasata ta fi gidan babana, saboda gidan babana a ciki yake. Idan ƙasa ba lafiya, gidan babana ba lafiya. To saboda haka shi yasa na shigo, kuma addinance wannan abun ya zama kamar wajibi ne. Saboda kamar kana sallah ne sai ka ga makaho ya taho zai faɗa rijiya. Idan baka yanke sallah ka je ka kama hannunsa ba ka tsirar da shi, to idan ya faɗa rijiyar nan ya mutu, lalle kana da tambayar da zaka amsa. Mai yawa ma kai zaka biya diya ta kashe makahon nan. To haka nake ganin shiga ta cikin siyasa, wanda ya zama wajibi ne dole na zo na ba da gudunmuwa don a tsirar da al'umma, mu tsirar da kanmu, mu tsirar da ƙasanmu daga cikin wannan tashin hankali wanda Allah ya kiyaye waɗansu suna cewa ba mu gyara ba, kamar farkonsa ne yanzu ba ma san ƙarshensa ba. Gaskiya ya kamata dama duk wanda zai shiga siyasa kada ya shiga da ka, don abu ne mai girma mai faɗi kuma abu ne mai fuskoki da yawa. Abin da ya kamata za mu ba da gudunmuwa ta ɓangarori daban-daban, wanda akwai abin da ya kamata duk ɗan siyasa da zai shiga siyasa kafin ya shiga ya kasance yana da shi. Kana da blueprint, ya kasance ka san matsalolin, ka identifying ɗin matsalolin da suke damun al'umma, kuma ka yi ƙoƙari ka tanadar musu solution, ka wato kamar abin da zai warware kafin ka je wannan gurin. Kuma idan kana da wannan takarda ta aiki a rubuce, ba zai wahala ya kasance ka ga kana cikin gwamnati baka san me ka sa gaba ba. Dan yanzu ka dubi duk gwamnatocin da muke tare da su a ƙasar nan, ka ɗauki mafi yawansu za ka ga ba za ka iya cewa ga abin da suka fi ba shi muhimmanci ba. Kurin ana zaune ne kamar ana bal ba san inda a buga can a buga can.
To ya kamata gaskiya duk wanda zai shiga siyasa ya zama yana da wannan working document, wato takarda da ya shirya aikinsa, ga matsala kaza, ga inda zan fuskance ta. To insha Allah muna ƙoƙari, muna developing, muna shirya waɗannan takardu wanda su za mu yi aiki akan matsaloli daban-daban da suke damun al'umma, abin da ya kama da tsaro, da abin da ya kama da rashin aikin yi, da abin da ya kama da wahalar magungunan asibiti. Dan yin hankali na yana tashi na ga an kai mutum asibiti akan ₦1,000 ko 10,000, mutumin nan yana nema ya mutu saboda babu magani a asibitin nan, ko a ce babu likita. A taƙaice dai za a iya rasa rayuwar mutum akan ₦10,000 a ƙasar nan idan ba a samu taimako ba. Kuma abin nan yana faruwa yau da kullum. Da almajirai da suke yawo akan titi, yara an ce su ne manyan gobe, amma waɗannan yaran a ce su ne za su zama sun karɓi ragama gobe, ba karatu, babu sanin makamar rayuwa. Wannan haɗari ne mai girma da al'ummar suke fuskanta. Shi yasa nake ganin ya kamata lalle in fito na ba da gudunmawa a cikin harkar da su. Shine na farko, su cire son zuciya a cikin lamarinsu, ya kasance al'ummar su ne a gabansu. Kamar yadda suka damu da 'ya'yan gidansu idan ɗansu ba shi da lafiya, inda suka damu su biya kuɗin makarantar ɗansu, ya kasance ba su yadda suka ɗansu baya zuwa makaranta ba, ko ya kasance sun damu da tsaron gidansu, ba su yadda a haura musu gidansu ba. Haka ya kamata su rinka jin lamarin al'umma a cikin ransu. Idan sun yi haka, lalle za a samu sauƙi a cikin rayuwa da damuwar da muke ciki. Kuma bugu da ƙari, waɗannan shugabannin idan ya kasance suna so su tafi da lamarin al'umma yadda ya kamata, dole su nemi shawarori na masana. Ya kamata a ce gwamnatocin nan suna da haɗin kai da malamai na ɓangare daban-daban, na ɓangaren tattalin arziki, na ɓangaren tsaro, na ɓangaren makamar sanin harkar lafiya, su ba su shawarori wanda in suka aikata su za a samu ci gaba matuƙa da gaske a cikin waɗannan lamurka da suke damun al'umma. Don shugabanci ba komai ba ne, in ka zama shugaba kurin kamar wani wuyan raƙumi ne aka baka, amma ba kai kake juya shi ba. Dole kana buƙatar wanda za su zo su ja maka gaban raƙumin nan, su nuna maka hanya. Idan ka saurare su, in Allah ya taimake ka, za ka samu nasarori. Saboda ka yi shawara, a nemi masanan lamari su ba da shawarori, kuma a mai da hankali akan waɗannan abubuwan da suka ba da shawara, ina ganin za a samu nasara. Ɗaya daga cikin haɗarin da yake damun al'umma kenan, cewa wato akwai abin da ake nufi cin hanci da rashawa wanda ya yaɗu a cikin hukuma da kuma ma'aikatan gwamnati. Dole gwamnati ta yi ƙoƙari ya kasance ta daƙile cin hanci da rashawa a cikin lamarin ta yau da kullum. Kuma hanya mafi sauƙi ta daƙile cin hanci da rashawa shine su shugabannin a tabbata ba sa yi. Idan shugaba ya kasance baya yi, akwai wani tsari da ga ana yi a ƙasar da take a duniya, ita ta ɗaya daga cikin ƙasa mai ƙarancin cin hanci da rashawa wanda ake kira Singapore. A Singapore wanda suka shawo cin hanci da rashawa shine ba ƙananan mutane ake kama wanda suka ci hanci da rashawa ba, duk manya manya ne. Duk wani babba da ya kai matsayin wato rukun kamar matsayi na shugaban ƙasa da ma'aikatansa ko gwamna da ma'aikatansa, duk wanda aka kama yayi wani abu na rashin gaskiya na cin hanci da rashawa, za a ƙaddama masa. To wannan yana miƙa saƙo mai girma ga duk sauran mutanen gari. Yadda za ka yi ta bin ƙananan mutane kana kama su don cin hanci da rashawa, mai karɓar 5,000, 10,000, za ka daɗe kana aikin ba saƙon bai je ba. Amma da ka kama babba guda ɗaya ka ƙaddama masa, to za ka ga saƙon ya yi nisa da yawa. So kuma na kira ga shugabannin ƙasa, ga gwamnoni, ga ciyamomin local government, ya kasance wanda suke tare da su, duk wanda suka san mara gaskiya ne su kore shi immediately, kai tsaye da gaggawa, kuma su zartar da wannan doka. Za su miƙa saƙo mai girma yadda za su shawo kan wannan cin hanci da rashawa. Gaskiya wannan yana da matuƙar muhimmanci a cikin dukkan lamari. Dan kamar inda ka sani, kullum ana faɗa ana cewa bishiya ɗaya ba ta yin daji. Saboda dole ko da gwamnati ta sa dokoki da ƙa'idoji, dole sai su 'yan ƙasa ɗin sun bi wannan doka da yawa, tun daga dokar ba da hannu ta kan danja, sannan da dokar da take hana abubuwan da suka zama wato haramtattu ne a cikin dokar ƙasa. Ana kira ga 'yan ƙasa ya kasance sun bi doka, sun bi ƙa'idojin gwamnati, ƙananan su da manyan su. Idan suna bin ƙa'ida, to ƙasar da kanta ma za ta gyaru. Dan yanzu ni inda nake ganin matsalar ƙasar nan ba ma ta shugabanni ba ce ba, mafi yawanta matsalar ni da kai ne. Saboda da mun yi abu daidai, ba wanda ya sai in muka ce daidai muke so, ba wanda ya sai tursasa mu ce sai ba daidai ba. Amma mu an ce mu muka ba da kai shine hauka ya hau, ko kuma sai bango ya tsage kadangare yake hawa. Saboda kan 'yan ƙasa suka bi doka da ƙa'ida, kowa ya ce ba ya san barna, to ba wanda ya sai zo ya juya ko ya ce sai kun wannan rashin gaskiya, ƙasa za ta gyara da kanta. To gaskiya matsalar tsaro tana da ɓangarori kamar guda biyu ko uku wanda yasa har yanzu ba shawo kanta ba. Na farko, su ma'aikatan tsaron ana cewa ba su da wadatattun kayan aiki da kuma ɗaukar nauyinsu na larurorinsu na yau da kullum. Suna buƙatar wato tsarin ƙarin jin daɗi da kuma biyan buƙata na harkokinsu na yau da kullum wanda gwamnati ya kamata ta yi musu. Saboda mutanen nan suna ba da rayuwarsu ne, za a iya kashe su kowane lokaci. To suna buƙatar a tabbatar musu cewa abin da za su bari a baya na 'ya'yansu da matansu da iyalansu, gwamnati za ta lura da su.
Kuma ya kasance wannan kaga shi yasa ya kamata a maida hankali akan harkar fansho da gratuity na ma'aikatan tsaro ɗin nan da kuma inshorar lafiyarsu, saboda mutum ba zai ba da ransa ba in ya san bayansa za ta shiga wahala. Sannan abu na biyu, bayan an ba su makamai masu kyau na aiki, sannan gwamnati kuma ta haɗa kai da su ma'aikata ko mutanen gari da suke abin ya dame su, a riƙa samun wato leƙen asiri na bibiyar waɗannan mutane yadda kafin su kawo mutane hari za a iya daƙilewa. Sannan abu na uku kuma, gwamnati ta zama har yanzu ban ji an ce ana afka musu ba kafin su afka mutane. Duk da ke kwana alhamdulillah an fara bi ta jirgin sama ana jejjefa musu makamai. To dama abin da ya kamata kenan, ba sai sun kawo hari ba za a bi su. Kamata yi su ma inda suke kai hari ma'aikata su rinka shiryawa suna bin su suna kai musu hari. Idan kuma an haɗa kai da leƙen asiri za a samu cikakken labari, kuma haɗa kai da mutanen gari wanda su kawo labari. Amma kana so mutane su kawo maka labari na gari, sai mutanen sun yarda da gaske kake. Dan ana samun rahoto da yawa, mutanen gari sun je sun kai labari cewa ga barayi za su zo ko ga 'yan fashi za su zo, amma sai ya kasance a hukuma bata aikata komai na daƙirar da wannan mutanen ba saboda faɗin abubuwan. Kuma ina ganin abu na biyu, ya kamata gwamnati ta rarraba harkar tsaro ɗin nan, maimakon a dunkule shi a guri ɗaya ya kasance daga Abuja ake ba da doka ko oda. Kamata a yi decentralizing ɗin harkar tsaro ɗin nan, ya kasance an ba wa kowane ɓangare damar ya kautar da matsalolin da suke damunsa kai tsaye. Ana san wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka kawo na cikin gyaran constitution, cewa harkar 'yan sanda za a yi ƙoƙari a rarrage mata power yadda zai kasance kowane ɓangare zai samu wani shugaba da zai iya zartar da doka da abin da ya kamata. Amma in ya kasance abin da yake faruwa a Zamfara ba za a iya ɗaukan mataki ba sai a samu umarni daga Abuja, to wannan zai iya haddasa matsaloli. Ina buƙatar ya kasance an ba wa shugabannin nan ƙarfi da dama da su iya zartar da abubuwa da yawa da kansu. To gaskiya 'yan kasuwa ya kamata su ma su tausaya su rage farashin abubuwa. Amma ɗan kasuwa zai ce maka wani ba shi ke yin kayan nan ba, shi ma a kamfani yake suwa, kamfani ya ƙara kuɗi. Shi kuma kamfani zai ce maka shi ma akwai abubuwan da yake zuwa ƙasar waje da kuɗin dala, wanda dala nan kowa ya riga ya san ta tashi. Saboda haka nauyin da ƙarshe dai kan gwamnati ne ta hanya biyu da za ta yi. Na farko, in ka duba ƙasar nan duk inda take, duk inda ka je kasuwa a garin nan, da wuya ka ga abin da ake kira wato price list. A ƙasashen da suka ci gaba duk kantin da ka je za ka ga an rubuta abu farashinsa, wannan abu farashinsa kaza. In ka zo kan buhun sukari za ka ga an ce ga farashinsa a rubuce a bango. Kai ko gurin cin abinci ka je za ka ga an ce abinci kaza ga farashinsa. To da gwamnati za ta shigo da wannan tsari, da 'yan kasuwa zai wahala su riƙa ƙara farashin kaya ba ji ba gani, saboda in ka saka naka da tsada, wancan zai sa nasa da sauƙi, ko mutum baya buƙatar a daki hancinsa bai sani ba, ko a tada kaya ba gaira ba dalili. Akwai kamfanoni da za ka ga suka kawo kaya, a cikin kwalbar tasu ko a cikin abu za su rubuta farashin abu dan a control ɗin price. Ya kamata gwamnati ta ƙara shigo da wannan abubuwa. Sannan gwamnati ya ƙoƙari ya kasance ta shigo da abubuwan da talakawa za su ji sauƙi a jikinsu kai tsaye. Na farko, ya kamata wannan dokar da ake cewa za a saka wa local government kuɗaɗensu a fara aiki da ita, ya kasance local government ɗin nan an saka musu kuɗi. Idan ana zargin za su yi ɓarna, sai a kawo wani tsari wanda za a riƙa wato checking ɗinsu, ya kasance ko kowane wata sai sun kawo rahoto inda suka kashe kuɗi, sai an je inspection an ga aikin, kuma su kawo abin da su yi da kuɗin. Na farko kenan. In aka yi wannan, kuɗi za su yaɗu a cikin states maimakon su tattara a guri ɗaya. Sannan abu na biyu, abubuwan da mutane suke buƙata na yau da kullum a yi sare musu, kamar ruwa. Yanzu kaga idan mutum kullum da safe sai ya ware kuɗin da zai sayi ruwa, kaga yana ci masa kuɗinsa kenan, zai ga abubuwa sun yi tsada. Amma in ya kasance mutum famfo zai buɗe ya ɗibi ruwa, to kaga wannan kuɗin da zai sayi ruwa zai bashi aljihunsa, kaga an samu ci gaba. Abin da ya kama da harkar lafiya, inda gwamnati za ta gyara asibitoci, a zuba magani, ɗan ƙasa zai je a bashi magani a kyauta kamar yadda ake a duk duniya ƙasar da aka ci gaba. To ga kuɗin da mutum zai kashe sai magani za su zauna a aljihunsa, kaga zai amfana da su. Sannan abin da ya kama da ayyuka da ake na kamar ba yara abinci a makarantu, abincin nan da ake na ciyar da 'yan makaranta, wannan gwamnati ya kamata ta dawo da su, saboda iyaye za su mai da 'ya'yansu makaranta ko ba nan komai ba dan sun samu sauƙin abincin da za su riƙa ci da su a gida, yaran kuma za su je makaranta da sauƙi. Kaga kuɗin da uba zai kashe na abinci zai sauƙi aljihunsa, zai samu kuɗin da zai samu rara ya wata buƙata da su. Sannan ayyuka da gwamnati take na tattara kuɗi a kwangiloli ko ayyuka wanda suke kaɗan ne amma masu cin kuɗi da yawa, ya kamata a daina shi. Za ga an yi aiki guda ɗaya a local government ɗaya ce ya kashe biliyan 4 ko biliyan 5 ko biliyan kaza. To wani aikin da za a rarraba su ƙananan local government, sai ka ga arzikin ya yaɗu. Sannan kuma mutanen da ake musu aiki a local government su ma a rinka shigo da su a wannan ɓangaren. Duk abin da ake ganin za a samu wato barna ko rashin gaskiya ta ɗan kwangila, za a iya ɗauko mutanen local government ɗin ko mutanen da suke shugabanni a wurin a saka su su zama masu lura da wannan aikin.
Dan da wuya mutum a saka ka a local government ɗinku an kawo aiki, kuma mutanen ƙauye sun san kai ne wakilinsu a gurin, bayan wata 2 a ga aiki ya lalace, an san akwai hannunka aka yi wannan abu. To gwamnati ta shigo da waɗannan tsari, za ga abubuwa suna yin kyau kuma rashin gaskiya za ta ragu. Kamar abincin da ake bayarwa a makarantu, ana zargin waɗansu malaman suna sacewa ko masu kwangilar dafa abincin ba sa yin da kyau. Kaga gwamnatin ta ɗauko waɗansu daga cikin iyayen yara da suke a makaranta a ce ku zo ku ne masu sa ido akan abincin da za a ba 'ya'yanku. Kaga aka samu matsala abinci, kaga har da uba a cikin laifi a cikin, ba za a zargi gwamnati ita kaɗai ba. Don an irin wannan tsarin za a samu sauƙi sosai na rayuwa, kuma komai ma zai gyaru. Har maganin da ake kai asibiti ana sacewa, to a ɗauko wanda abin ya shafe su kai tsaye a saka su masu sa ido a cikin yadda za a raba maganin da kuma ayyukan da za a yi.
Ku ci gaba da kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.